EFCC ta fara tuhumar wasu manya-manyan ministocin Buhari. An shawarci gwamnatin tarayya kan saka dokar ta ɓaci a fannin noma. Gwamnatin jihar Zamfara ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe don sake ginin gidajen tsofaffin sarakuna 18 da ke jihar. Daga ƙasashen ƙetare, Rasha ta kammala jigilar makaman nukiliya zuwa maƙociyar ƙasarta Belarus. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta EFCC ta kama wani ɗan kwangila James Ukweta. Hukumar ta kama Ukweta ne kan binciken badakalar naira biliyan 37 da take yi da ya shafi ma'aikatar ayyukan jin ƙai ƙarƙashin tsohuwar ministar kuɗi Sadiya Umar Faruk. Ɗan kwangilar ya bayar da wasu muhimman bayanai game da Sadiya Faruk da wasu tsofaffin daraktocin ma'aikatar. Idan ba a manta ba, an ruwaito yadda EFCC ta gano badakalar naira biliyan 37 da aka yi a ma'aikatar jin ƙai lokacin mulkin Muhammadu Buhari. Bincike ya nuna cewa an cire kuɗin daga asusun gwamnatin tarayya an turawa bankuna 38 da suke da alaƙa da ɗan kwangilar James Ikweta. Ana tuhumar Ikwete da yin hada-hadar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba da suka haɗa da naira biliyan 6.7 zuwa ga wasu 'yan canji da kuma cire tsabar kuɗi har naira biliyan 540 daga banki da sauransu. Wannan na zuwa ne yayin da hukumar ke binciken wasu ministoci uku waɗanda suka yi aiki ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ake zargin sun wawure naira biliyan 150. To sai dai tsohuwar ministan jin ƙai da kare aukuwar bala'i ta Najeriya ta mayar da martani kan wasu rahotannin da ke cewa hukumar yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa ta'annati ta EFCC ta kama wani ɗan kwangila da ake yin zargin ya halasta kuɗin haram har na naira biliyan 37 a binciken da take yi. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, Sadiya Umar Faruk ta ce rahotannin ba komai ba ne face wani yunƙurin ɓata mata suna. A ranar Litinin ne wata jarida ta ruwaito yadda wasu shafukan sada zumunta ke wallafa rahoton da ke cewa EFCC na ci gaba da bincike kan badakalar naira biliyan 37 da aka sauyawa ma'ajiya daga lalitar gwamnatin tarayya zuwa wasu asusu guda 38 masu alaƙa da ɗan kwangila James Ikwete a bankunan kasuwanci. Sai dai tsohuwar ministar ta ce alaƙanta ɗan kwangilar da sunanta ƙage ne kuma kwata-kwata bata san mutumin da ake magana ba ma a kansa. Kuma ta ce tuni ta tuntuɓi lauyoyinta don su lalubo zaɓin da take da shi na neman haƙƙinta kan abin da ta kira da nufaƙa da aka yi mata. Wata 'yar kasuwa mai suna Mrs. Abimbola Odeyemi, mamallakiyar kamfanin Crown Feed Cocktails and More, ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ayyana dokar ta ɓaci a kan fannin noma domin magance matsalar hauhawar farashin kayan abinci a Najeriya. 'Yar kasuwar ta bayyana haka ne a wurin wani taron baje kolin kayayyakin abinci da na sha na kamfaninta da ake yi a garin Abeokuta a jihar Ogun. Ta ce abin takaici ne idan aka yi la'akari da irin yadda Allah ya albarkaci ƙasar nan da wadatacciyar ƙasar noma da kuma yawan jama'a. Amma a ce Najeriya ba ta iya samar da wadataccen abincin da zai wadatar da ƙasar nan ba. Ta ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta inganta harkar noma ta yadda zai riƙa burge matasa ta hanyar samar musu da rancen marar ruwa da kayan aikin gona da ba su horo da samar da duk wasu kayayyakin da ake buƙata. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin jam'iyyarsa za ta shawo kan ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta, kuma cewa 'yan Najeriya za su haɗa hannu wajen gina ƙasa mai ƙarfi da wadata. Ganduje ya faɗa haka ne a cikin wata sanarwa da ya saki ta bikin Kirsimeti a ranar Litinin mai ɗauke da sa hannun sakataren labaransa Edwin Olofo. Tsohon gwamnan na jihar Kano ya kuma ce lokaci ya yi da za a tuna da soyayya da albarkar haihuwar Yesu da aka yi wa Kiristoci da kuma rungumar kyawawan ɗabi'u a ta gari Wanda ke cike da fata na gari, sadaukarwa, zaman lafiya da kuma farin ciki. Gwamnatin jihar Zamfara ta ware naira biliyan 1.95 daga kasafin shekarar 2024 don sake gina gidajen sarakuna 18 da ke a faɗin jihar. Rahotanni sun bayyana cewa Gwamna Dauda Lawal ya gabatar da naira biliyan 423.5 matsayin kasafin kuɗin shekarar 2024 gaban Majalisar Dokokin Jihar don amincewa. A nashi ɓangaren, babban sakataren ma'aikatar ayyuka da gine-gine, Alhaji Shehu Baraya, ya ce an ware naira biliyan 140 don aikin tituna da wasu ayyuka a jihar. Shi ma kwamishinan gidaje da bunƙasa karkara, Alhaji Kabiru Moyi, ya ce akwai shirin gwamnati na gina wani birni a wajen garin Gusau don bunƙasa tattalin arziki. Hukumar wanzar da zaman lafiya ta jihar Filato ta yi Allah wadai da hare-haren jajiberin Kirsimeti da aka kai a wasu garuruwa na ƙananan hukumomin Bokkos da Barkin Ladi. Ta ce hare-haren sun yi sanadin mutuwar mutane yayin da wasu kusan 10 suka ji raunuka. Jami'in da ke kula da harkoki a hukumar, Mr. Ikenna Izam, ya ce hukumarsu ta yi matuƙar yin takaici kan hare-haren da ta ce an kai wa mutanen da ba su takali kowa da faɗa ba. A sanarwar da hukumar ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce babban abin takaicin shine hare-haren sun faru ne daidai lokacin da ake bikin zagayowar ranar haihuwar Yesu, inda shugaban ya hori jami'an tsaro su bi sawun maharan don ganin sun kamo su tare da gurfanar da su a gaban kotu. Kuna kallon labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa, mai gabatar da shirye-shiryen sa kan decoder Star Times a lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta rediyo akan mita 92.3 a zango na FM a faɗin Kano, ko kuma ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng, ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, Twitter @MuhasaTBR, kuma ku kalli shirye-shiryen namu ta YouTube a @MuhasaTBR. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ci gaba. Wasu al'ummar musulmi a jihar Bauchi sun ziyarci cocin Yalwan Kaga Dama da ke Bauchi don taya Kiristoci murnar zagayowar ranar haihuwar Yesu. Musulman waɗanda sun yarda cewa haɗin kai tsakanin addinai guda biyu na da mahimmanci don ci gaban ƙasar, don haka suka yi kira na ƙulla dangantaka mai kyau. Majiyarmu ta ruwaito cewa ziyarar da aka kai cocina a garin Bauchi ya nuna cewa an yi bikin Kirsimeti cikin lumana. A cocin Kaga Dama Bauchi, wasu musulmai sun hallara domin taya Kiristoci murna, inda suka aika saƙon haɗin kai yayin da suka rera waƙoƙi da gabatarwa cocin kyaututtukan Kirsimeti. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta tabbatar da wani hari da 'yan ta'adda suka kai wa al'ummar Kofre a ƙaramar hukumar Hong a ranar Kirsimeti. Kakakin 'yan sandan SP Suleiman Nguroje ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN lamarin a Yola a ranar Talata. A cewar Nguroje, kwamishinan 'yan sanda Babatola Afolabi ya tura jami'an 'yan sandan zuwa wurin da lamarin ya faru tare da ba da umarnin gudanar da cikakken bincike. Ya kuma buƙaci jama'a da su kai rahoton duk wani da ba a yarda da shi ba ga hukumomin tsaro don inganta tsaro a jihar da ƙasa. Daga ƙasashen ƙetare, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da gwamnatin Gambia sun zargi kamfanin harhaɗa magungunan ƙasar India na Maiden Pharmaceuticals da sauya samfurin magungunan tarin da aka miƙa wa masu bincike don tantance ko su ne sanadin mutuwar yara 70 a ƙasar Gambia. A cikin watan Oktobar shekarar 2022 ne da yawa yaran na Gambia suka rasa rayukansu bayan shan maganin tarin kamfanin na India, wanda bayan gudanar da bincike hukumar WHO ta ce magungunan sun ƙunshi gubar da ta yi sanadin salwantar rayukansu da dama. A baya-bayan nan ne dai wasu majiyoyi suka bankaɗo zargin cewa akwai wasu jami'an bincike na India da suka karɓi cin hancin rufi miliyan 50, kwatankwacin dalar Amurka 600,000, inda suka sauya samfuran magungunan da za a bincika kafin miƙa su ga babban ɗakin binciken ƙasar. Lamarin da ya sa sakamakon da aka fitar ya ci karo da na Hukumar Lafiya ta Duniya.
To sai dai kamfanin na Maiden Pharmaceuticals ya musanta zargin da ake masa na bayar da cin hanci don sauya bayanan magungunan tarin da suka yi sanadin mutuwar yaran. Shugaban ƙasar Belarus ya ce Rasha ta kammala jigilar makaman nukiliya da take yi zuwa ƙasarsa, matakin da ya haifar da kakkausar suka a makwabciyarta Poland da sauran ƙasashen yankin. Alexander Lukashenko ya bayyana haka ne a taron ƙungiyar tattalin arzikin ƙarƙashin jagorancin Rasha a birnin St. Petersburg cewa tun watan Oktoba aka kammala jigilar makaman, amma bai yi ƙarin bayani kan yawan su da kuma inda aka ajiye su ba. Makaman nukiliyar waɗanda aka yi niyyar amfani da su a fagen fama masu cin gajeren zango ne, kuma tsarin su bai kai na sauran ƙananan ba idan aka kwatanta da manyan makaman nukiliya masu ƙarfi waɗanda ke cin dogon zango. Rasha ta ce za ta ci gaba da kula da makaman da ta tura zuwa Belarus. Lukashenko ya ce karɓar makaman nukiliyar Rasha a cikin ƙasarsa na nufin daƙile ta'asar Poland, wanda mamba ce ta ƙungiyar tsaro ta NATO. Ƙasar Poland dai na baiwa makwabciyarta Ukraine goyon bayan soji da na jin ƙai da na siyasa a gwagwarmayar da take yi da mamayar Rasha, kuma tana taka rawa a takunkumin ƙasa da ƙasa kan Rasha da Belarus. To gabaki ɗaya da haka ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa a wani sabon bincike wani ɗan kwangila James Ikwete ya shiga hannun hukumar yaƙi da masu yi wa ta'annati ta ƙasa EFCC, wanda wannan na zuwa ne yayin da hukumar take binciken wasu ministoci uku waɗanda suka yi aiki ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ake zargin sun wawure naira biliyan 150. Wata 'yar kasuwa mai suna Mrs. Abimbola Adeyemi, mamallakiyar kamfanin Crown Fit Cocktails and More, ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ayyana dokar ta ɓaci a kan fannin noma domin magance matsalar hauhawar farashin kayan abinci a Najeriya. Gwamnatin jihar Zamfara ta ware naira biliyan 1.95 daga kasafin shekarar 2024 don sake gidajen sarakuna 18 da ke faɗin jihar. Shugaban ƙasar Belarus ya ce Rasha ta kammala jigilar makaman nukiliya da take yi zuwa ƙasarsa, matakin da ya haifar da kakkausar suka a makwabciyarta Poland da sauran ƙasashen yankin. A madadin wadda ta tace labaran Aisha Sule, sunana Binta Abba Yaka sai da na karanto nake cewa a huta lafiya.